Yadda za ka haɗa application na AI chat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan yadda za ku haɗa application kamar Chat GPT, wanda zai kasance shi ma yana reacting ne na bayanai kamar yadda za ka yi wa AI chat tambaya, shi ma kamar haka za ka yi masa tambaya ya riƙa baka amsa, kuma da ko me ka tambaye shi zai iya baka amsa. Kuma sannan za ka iya daidaita shi ta irin abin da yake so ya yi, hoto yake so ya bayar, ko kuma da bidiyo yake so ya bayar, ko kuma duka mutane creating irin AI bidiyo ɗin nan da dai sauransu. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku haɗa irin wannan application ɗin.
Wannan bidiyo ne ga dukkan wani mai so ya fara kasuwancin data, mai so ya riƙa siyan data, ko kuma mai so ya riƙa siya wa kansa data. Kana so ka riƙa siyan data, to ga application nan mai matuƙar kyau, kuma sannan wanda zai burge ka. In dai har kana so ka sayi data ko kuma kana yin business ɗin data da shi, wanda zaka riƙa tura kuɗin ka, ka riƙa sayo mutane data, kana sayarwa, kana samun ribar ka cikin sauƙi. Kuma sannan data ce mai sauƙi a cikin wannan application ɗin namu. Wannan application ɗin namu sunan sa Monepay. Zaka iya shiga kai tsaye zuwa Play Store ka je ka download ɗin wannan application ɗin mai suna Monepay. Zaka sayi data a farashi mai sauƙi da sauran service service na kowane layi da kuma TV subscription da dai sauransu. Duk zaka yi a cikin wannan application ɗin namu mai suna Monepay. Kai ka garzaya Play Store ka je ka yi downloading ɗinsa kai tsaye. Downloading kyauta ne, sannan ka yi register, kuma sannan zaka yi tura kuɗin ka, kuma sannan charges babu wani charges, charges kaɗan ne charges ɗin da muke a cikin wannan application. Idan har ka tura kuɗi, to ba za mu ɗauka maka ₦50 ba cikin kuɗin ka ba, za mu yi charging ne wani percentage da ke da kuɗin na kuɗin da ka tura, ya danganta da yawan kuɗin da ka tura. Za ka caje ka ne na wani percentage na kuɗin da ka tura. Kar ka manta, dan uwa, ka je ka download wannan application ɗin namu mai suna Monepay.
Kar ka manta, dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan bayan haka, dan uwa, idan ka biyo mu a ƙarshen bidiyon nan, zai muku bayani akan yanda za ku haɗa AI chatbot ɗin, kamar yanda za ku haɗa chatbot ɗin. To a cikin irin AI ɗin sai ku ba shi umarni cewa ya muku creating ɗin AI chat da ta hanyar amfani da wannan yarukan guda uku: HTML, CSS da JavaScript. Duk za mu muku bayani a kansa a ƙarshen wannan bidiyon. Kai dai kawai ka biyo mu daga farko har ƙarshe a wannan bidiyon domin ƙarar akan yadda za ka iya creating ɗin application na AI chat, wato kamar Chat GPT. Ga masu so su haɗa irin wannan application ɗin kamar Chat GPT, kamar AI chat, to akwai wannan kamfanin na OpenAI sun ba da damar da mutum zai iya, kamar developer haka, masu haɗa irin application haka da manhajoji haka, sun ba su damar iya ɗaukar API wanda ya kasance wannan API ɗin an horar da shi akan aikin AI, an horar da shi komai da komai zai maka na aikin AI. Ko za ka ɗauko sa ne sannan ka yi connection ɗinsa da application ɗinka, ko kuma da wata server da yake so, ko kuma da wani website ɗin da yake so ya maka wani abu na AI a ciki, wanda za ka iya zuwa ka ɗauko sa kawai ka ɗora sa akan website ɗinka. To sun riga sun baka wannan damar. To da wannan damar za ka yi amfani wajen creating ɗin AI application kamar AI chat haka. Za ka iya creating ɗinsa ko kuma saka wani abu kamar irin abu za ga kamfanonuwa da dama sun haɗa, sun saka irin AI ɗin nan a kan kamfanonuwa, kamar irin abu kamfanonuwa na editing haka, za ka sun saka irin AI, za ka yi generating da AI, ko kuma na haɗa application za ka yi generating da AI. Duk suna yin amfani ne da irin API da irin kamfanin da suke bayarwa. An riga an horar da wannan API ɗin akan aiki akan haka. Kana saka masa, to shi zai ansa, zai maka dukkan wani aiki da yake so, ba sai ka ƙare masa wata sabuwar horarwa ba, to shi zai ansa ya maka. Yan uwa, ka biyo mu daga farko har ƙarshe a cikin wannan bidiyon. Abu na farko da ya kamata a ce ka sani, ko kuma in ce abu na farko da ya kamata a ce ka tanada domin fara creating ɗin application ɗinka na AI chat, shine nan ka ƙayyade me kake son application ɗinka yi. Duk da cewa idan ka riga ka haɗa shi, to daga baya zaka riƙa ƙara masa wasu abubuwan, zaka riƙa updating ɗinsa, kana ƙara masa wasu sababbin abubuwan, kana ƙara dawo masa da wasu abubuwan. To abu na farko shine ka tsaya ka kula ka gani me kake so application ɗinka ya bayar, ko kuma kana so ya riƙa ba da, ko kuma kana so ya riƙa mutane generating ɗin hotuna ne, ko kuma kana so ya riƙa mutane generating ne na rubutu hakan ka ba da, in kai tambaya da rubutu a yi maka, a baka amsa da rubutu, ko kuma kana so a riƙa ba mutane amsa ne da murya. Duk wannan zaka iya yi. Idan kuma kana so ne ka haɗa su gaba ɗaya, to aiki ya same ka, sai kuma ka ƙara bincike a kai. Yauwa, abu na biyu shine nan ka zaɓi a wani platform zaka haɗa wannan application ɗin da zaka haɗa. Ko kuma za ka iya haɗa shi da kamar irin in ce inda za ka yi kamar irin inda zai yi reacting haka, ko kuma inda za ka yi kamar a ce framework haka, inda za a buɗe shi ya aiki a can. Kamar irin za ka iya haɗa shi da yaren Python, sai kuma ko kuma za ka iya amfani da manhajojin ci gaba na AI, wato kamar Dialogflow da kuma Microsoft Bot Ko kuma wasu manhajojin ci gaba wanda za ka iya haɗawa a kansu. Abu na uku shine nan ka shirya iya amfanin da application ɗinka yake son yayi. Wani me yake so application ɗinka yayi, wani kalar iya amfani yake so application ɗinka yayi, mutane nawa ne yake son kai su yi amfani da shi, ko kuma menene ƙayyade irin ga yi farashin da mutum zai biya kafin ya amfani da shi, ko kuma idan mutum ya amfani da shi ga irin abin da zai yi, ko kuma ga irin yadda talla dai zai dinga shigowa ka kai ma domin ka samu wani abu akan wannan application ɗin. Abu na huɗu shine kamar data da zai kasance a cikinsa. To yaya data da take kasancewa a cikinsa za ta yi aiki? Ya ka shirya ta domin ta yi aiki? Ya za ka yi wajen ƙara masa abubuwa? Domin sai kana yi kana ƙara masa abubuwa, ya ka koyar da shi ta hanyar da zai riƙa koyan abubuwa shi da kansa ta hanyar da tambayoyin da mutane suke masa. Ya riƙa koyan waɗannan tambayoyin, ya zai yi ya riƙa faɗawa zuwa wani social, zuwa wani website ɗin kamar Google haka, ya je idan ka tambaye shi abu ya je Google ya ɗauko maka ya baka amsar a rubuce. Ko kuma za ka yi saka masa ne da kanka ka horar da shi ga irin abubuwan da ka saka masa. To shi ne shine abu na gaba kai da za. Abu na biyar shine domin samo maka da martani, kamar irin a ce mutum ya tambaye sa haka zai samo maka da martani, to ya kamata a ce ka yi connecting ɗinsa da NLP. Menene NLP? NLP shine Natural Language Processing. Amma dai wannan za ka iya amfani da shi ne ta hanyar kamar irin wanda suke so su haɗa komai, wanda suke so su horar da shi ne da kansu. To su ne za su yi amfani da wannan. Amma dai duk wanda ya kasance cewa kai ba so yake kai horar da shi ba, za ka iya zuwa OpenAI ka samo API ɗinsu kai connecting ɗinsa da shi, zai maka aikin wannan natural language, wannan natural processing ɗin nan zai maka aikinsa, zai maka komai. Shi an riga an horar da shi akan wannan abun, za ka yi amfani da API ɗinsa. Amma dai idan ya kasance da cewa kai da kanka za ka ɗura masa abubuwa, za ka koya masa abubuwa, to za ka yi amfani da wannan natural language ɗin processing ɗin, shine za ka iya amfani da shi. Kuma a halin yanzu update, kamar a ce version ɗin da ke tafiya da ake yin amfani da shi kamar acting na irin wa'innan application ɗin na AI chat, an fi amfani da GPT-3 ne. An fi amfani da API na GPT-3. Ko da a ce inda ka sami API ɗin, to za su baka API ne na GPT-3 ne wanda ya kasance kamar shine latest version haka wanda ake amfani da shi. Abu na gaba shine bayan duka gama wannan ayyukan ka kammala shi, abu na gaba shine ka gwada shi. Ka gwada shi da manya-manyan tambayoyi, ka gwada shi da manya-manyan abubuwa. Kai masa abubuwan da ka san da cewa ba kasafai za a yi masa ba. Kai masa abubuwa domin ƙara gano wasu matsalolin a kansa, domin daidaita masa matsaloli. Domin ka sani sai ka gama haɗa shi sannan za ka ga akwai wata matsalar, kuma sannan ko za ka iya gyara wannan matsalar ko kuma sai ka nemi taimakon wani kafin ka gyara irin wannan matsalar. Ya kamata ace ka tsaya ka gwada shi, kai testing ɗinsa sosai yanda ya kamata. Domin kafin ka fitar da shi ga jama'a ya kamata ace ka yi testing ɗinsa sosai. Abu na gaba wanda shine abu na biyun ƙarshe shine sanya application ɗinka ko kuma in ce manhajarka akan manya-manyan manhajoji da ake downloading kamar application haka a kansu, kamar Play Store haka ko kuma Apple App Store haka, wanda za ka iya je ka saka shi a ciki, wanda za ka ba mutane damar su je su ɗauke sa. In ma na kwamfuta ne, in ma website ne, duk dai za ka iya musu application ka je ka saka su a nan wajen. Kamar irin Play Store haka za ka saka shi domin masu Android, kuma sannan za ka iya saka shi a Apple Store domin masu iPhone. Wannan shine mataki na biyun ƙarshe. Sai kuma mataki na ƙarshe shine matakin tallatawa mutane. Ka tallatawa mutane wannan application ɗin da ka haɗa. Idan ka tallata wa mutane wannan application da ka haɗa, kuma ko da yaushe ya kasance kana jikinsa, kana ƙara yin updating ɗinsa, kuma sannan kana ƙara bin wasu abubuwa da ba a ƙara masa ba, ka zo masa da sababbin abubuwa. Domin menene? Domin yanzu akwai abubuwa da yawa wanda akwai application da yawa wanda za su iya saka ka goge kowane application yake da shi. Kamar application haka na MX Player haka, a wannan lokacin za ta iya saka ka goge kowane application. In dai application na player ne haka da ke maka playing na waƙoƙi, to za ta kai yanzu madadin da za ka ta iya sakawa ka goge ta. Hatta Vidmate haka za ta iya sakawa ka goge ta. Saboda mene? Saboda picture ɗin da suke cikin wa'incan, to ita ma ta zo da shi. Dole sai ka tsaya ka kula da application ɗinka domin ka saka masa irin wa'innan picture ɗin. Domin ka saka masa irin wannan picture ɗin, in ba haka ba kuma sai a barka a baya. Ya kamata a ce kana yi wa application ɗinka ƙare-ƙare akai akai, kana ƙara yin bincike, kana ƙara samun masa da sababbin abubuwa. Shine abin da zai sa mutane su riƙa zama akan application ɗinka, kuma sannan su riƙa amfani da shi, kana samun alheri sosai da sosai. Yawa domin ganin ci gaban wannan bidiyon, domin ganin kuma yanda za ka haɗa application na ko kuma domin ganin yanda za ka haɗa application na chat, na AI chat, Ta hanyar amfani da Chat GPT, to ka duba ƙasan description na wannan bidiyon domin ganin ci gaban bidiyon. Za mu ajiye muku link ɗin bidiyon a ƙasan description na wannan bidiyon. Za ka iya haɗa wannan application na Chat GPT kuma sannan da Chat GPT za ka iya haɗa naka, ka canza masa suna, ka yi customizing ɗinsa, kuma sannan ta hanyar amfani da Chat GPT wanda zai maka generating ɗin code ne wanda za ka je ka iya amfani da shi ka haɗa application haka, ka yi amfani da shi a website, kuma duk ta hanyar amfani da AI chat ɗin. Za ka iya za mu ajiye muku bidiyon a ƙasan description na wannan bidiyon. Kuma sannan duk wanda ba a YouTube yake kalla ba, za ka iya zuwa YouTube kai tsaye, za ka ga bidiyon da muka yi akan yadda za ka haɗa application na Chat GPT. Kai tsaye za ka je kana yin clicking na application na bidiyon, kai tsaye kana zuwa ƙasan description ɗinsa za ka ga bidiyon. Kai tsaye za ka kalli bidiyon, kuma sannan za ka ga dukkanin bayanan da muka yi. Wannan shine ƙarshen bidiyon na. Kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Ne naku Ibrahim Tekto. Mun gode.